Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki bawan Allah. Na je asibitin, na biya na ɗauki abokina Umar Waida, mun je asibitin, wato Teaching Hospital kenan, Costain. Mun je mun shiga mun je, wallahi da na je matarsa, wannan mata Allah ya mata albarka. Matarsa ni yadda naga tana kuka da majina tana kuka, wallahi wallahi tallahi, Allah Ubangiji ya sa mu ma matan mu su so mu irin haka. Wannan matar Allah ya mata albarka. Saboda ni abin da ya sa tuntuni al'amarin matar Malam na Ta'ala yake bani mamaki. An ce matansa guda biyu, amma ban taɓa ganin shi da ɗayan matar ba. Ko da yaushe wannan matar tasa ita ce. Saboda akwai lokacin da ba zan manta ba na mar tambaya, na ce, "Malam, an ce matanka biyu. To amma me yasa ita wannan kullum ita ce a kanka duk wata hidima, idan kashi kai, idan me kai?" Sai dariya ya ce, "Ba na kenan." Ya ce, "Akwai dai wani abu, kawai kai dai ka bari wannan rayuwar, kawai ka roki Allah, Allah ya baka mace wacce take tausayinka." Wallahi da ya faɗa aka sai da jikina ya sanyi, saboda na riga na san kawai akwai matsala wallahi. To a gurguje, Malam na Ta'ala dai Allah ya ɗauki rayuwarsa. Don yanzu haka da muka je ma yana mortuary, an yi mar dressing, yana mortuary. Sai na tambaye matar ya maganar mota, ta ce eh, sun yi waya da wata ‘yar uwar shi akan akwai ambulance, za a taso ambulance daga Damaturu gobe da sassafe. To da na yi lissafi yaushe ambulance za ta taso daga Damaturu, ku fahimce ni fa, ta taso daga Damaturu ta zo Maiduguri, muƙaddara ƙarfe 7 ta taso daga Damaturu, ƙarfe 9 zuwa 10, kai 10 ma, eh zai kai, tunda ai ba wai wani gudu, zuwa 10 za su shigo Maiduguri. An je an shigo Costain, an ɗauki gawa 10, an sake ɗaukan hanya zuwa Potiskum, kusan awa 4. Kun ga 11, 12, 1, 2, to ƙarfe 2, muƙaddara ƙarfe 2 suna Potiskum. Yaushe za a je a mar wanka, a yi waye, a yi waye? To kun ga jana'iza zai kasance zai kai ƙarfe 4 kenan. To shi yasa na ce mata, to gaskiya ni a lissafi na da su taso daga Damaturun nan, me zai hana mu nemi mota a nan Maidugurin da sassafe kawai a saka gawar kawai a tafi? Sai ta ce to shikenan. Sai na kira, da na kira sai ta ce a akwai lambar da aka tura musu na driver. Na kira direban, na ce wace iri ce motar, Sharon ce? Sai ya ce a'a, Mercedes, irin Mercedes ɗin nan da suke zuwa Kano suke ɗaukan su a tamfofi, wagon kenan. Sai na ce anya Mercedes, gawa fa za mu ɗauka? Sai ce eh, idan muka kwantar da seat ɗin, muka cire seat ɗin, za ta ɗauku. Na ce to ba damuwa. Nawa ne? Muka yi ciniki. Yanzu haka akan gobe da sassafe insha Allah zai je ya ɗauki gawar, sannan kuma sai mu kama hanya mu je Potiskum ɗin insha Allah. So da Allah yanzu dai babu abin da Malam na Ta'ala yake buƙata a gare mu da ya wuce addu'a. Wallahi duk wannan abubuwa da ake, a waye yana neman tallafi, eh a waye Cani ya taimaka mara, eh wallahi da kuɗin Malam na Ta'ala ka sayi mota, waye mutuwa ta, duk yanzu ya wuce. Yanzu kawai abin da ya rage, da ni da aka ce da kuɗinsa na sayi mota, da su da suka ce da kuɗin Malam na Ta'ala na sayi mota, da waye, yanzu kawai abin da ya rage mu ma mu mutu, sai kuma mu je mu tsaya a gaban Allah, da ku da kuka ce na sayi mota da kuɗi shi, da shi ɗin da ni ɗin, za a yi final judgment a gaban Allah. Shine shikenan fa, rayuwar fa kenan. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan duniyar ba komai bace jama'a. Allah, ni tsabar gigi cewa wallahi sai da naje na fada a rami. Na rantse da Allah ina fitowa na je na ajiye Umar Waida a kasuwan shanu, ana gyaran hanya a hanyar. Wallahi katar rami na je na fada. Mun kai awa 2 sai da muka taru kusan mutum 10 muka cire motar nan a rami wallahi. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillah, duniyar kenan fa. Hai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.